Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ne ko? Kai ne ko? Wallahi sai na kashe ka, sai na kashe ka, sai na zama ajalinka. Wallahi, tallahi ido na ido wannan mutumin sai na kashe shi, sai na zama ajalin shi. Wallahi, tallahi, sai na ɗauki fasarar mahaifina.
A su Fadila, abun ba dama, an kasa zama waje guda. Sai zumuɗi ake kama a ce yau ne za a ɗaura auren ku.
To yar shishigi me ke ci na maka zanzu ba kamar gobe na ɗaura auren.
Bari mu taɓa kawo masu abin su.
Ashe man kaya. Ai da aka yi ruwan sama ba don noman rani ba ne.
To amma ai kin sani kuturu ba bakon miki ba ne ko?
In kin jawo shi ashe man kaya.
Ki ɗauki ƙaddara, komai lokaci ne. Ki ɗauki hankuri da ƙaddara, kar ki canza hali. Mai dogaro ga Allah za ya taka tsani. Oh, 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 oh.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Oyoyo, oyoyo, ga yaya, ga yaya, sannu da zuwa. An zo lafiya.
Habibiya, an dawo lahiya ko?
Lafiya lau, Abba.
To madalla. Ya zancen kasuwancin?
Kasuwanci alhamdulillah. Komai na tafiya yadda aka yi kamata.
Masha Allah. To, Ni da yake tashi zane. Zan tafi, ina da wani taro. Kenan sai dai in na dawo sai mu yi zancen, sannan kai ma ka huta. To madalla. To zan tafi, duk abin da kenan dai insha Allah sai daidaita.
Ba Allah kiyaye hanya. Kin alƙawari dai cika. Ya bi ina alƙawari na.
Ai ta bar shi ya huta dai ko?
Hajiya, ba shi mana alƙawari ba.
Khalid.
Na hajiya.
Tashi ja sakar ɗin shi ka kai mai ita ɗaki.
Wanda bai da girman kai baya nuna san kai, bare a dinga kai kai.
Ai ka ɗan ci wani abu ko? Kafin nan sai ka tashi ka shiga ciki ka watsa cikin kai saki saboda gajiya.
Ah, bana buƙatar komai.
Aikin banza. Sai ki tashi kwashe tarkacen ki ki kawai almajirai su ci, tunda wanda kika yi domin shi bai ci ba.
Habib, tashi lafiya? Lafiya lau. Habib, in Allah ya sa an jima sai ka same ni biro, akwai wani aiki da nake so kama mani. Eh, kakka manta, saboda ina da wani taro da zan taya.
To Allah ya sauka lafiya.
Insha Allah. Amin.
Alhaji, ka dai ga wuri. Wuri dai ai yama Alhaji yayi ko? To masha Allah. To Alhaji, dalilin da yasa na kawo ka wanga wuri, wuri ne na marayu. Kuma ana so za a raba gado a ba kowa haƙƙinsa. To dalili da yasa kenan na kawo ka Alhaji. Idan ka ga wuri yama, in ka ji kana son wuri ba matsala ba ne, sai in je in ɗauko takardu Alhaji in kama, sai ka ba da kuɗi in je in kai a raba magada a ba kowa haƙƙin shi.
Eh, gaskiya na ga wuri yayi. Eh, yanda za a yi idan an jima ka same ni a biro sai mu yi magana na baka kuɗin gaba ɗaya.
To ba matsala insha Allah Alhaji. Kenan an jima sai in tarra ka biro. Yawwa, to ba matsala.
Ok, to sai an jima, na gode. Sannu da kasuwa.
Yawwa, sannu dai.
Ina fatan kin gane ni.
Ni ko na gane ka. Ku ne ranar nan kuka zubda mun gujiya.
Haka ne. Amma ki gafarce ni. Ranar na yi nauyin baki.
Da baka ce kana so na ba ko?
Ya aka yi kasan da haka?
Saboda na fahimce ka, ka gode ma Allah da baka ce kana sona ba.
Saboda me?
Saboda ina kallon fina-finai, ina sauraron labaru, ina karanta littattafai, ina ganin soyayyar mai kuɗi da talaka yadda take shan badakala. Don haka ba zai taɓa faruwa a kaina ba.
In kika yi haka baki adalci a gare ni ba.
Kamar yaya?
Kin san kowane ɗan adam da nashi hali. Kamar yadda cikin masu kuɗi akwai macuta kuma mayaudara, haka cikin talakawa ma akwai su. Kamar yadda kika san cikin talakawa akwai na ƙwarai kuma na gari, haka cikin masu kuɗi ma akwai su. Amma yanzu ina so ki fahimce ni.
Kamar yaya fa?
Ki bani dama ki amince da soyayyata, ko dan in zama mutum na farko wanda zai zama aya a gare ki. Sannan kuma na miki alƙawari ba zan taɓa auren wata in ba ke ba.
Mai dogaro ga Allah.
Salonka da ƙwarin gwiwarka da zubin fuskarka ba su yi kama da irin macutan samarin zamani ba. Amma ka tabbatar da abin da kake gaya mini har cikin zuciyarka yake ba iya baki ba.
Na tabbatar.
Ina son na baka wata kyauta, sai dai ban san ko ka ci gujiya ba.
Sai in ba daga hannunki ta fito ba.
Ha, yaya Habib.
Kare.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Barka da zuwa.
Barka ka dai.
Yayi. Yaya Habib, na ga tun da ka zo dai sai fara'a kake, kana ta nishaɗi ka san an baka rabin gari.
Khalid kenan. Ka ajiye hankalinka, garin ma aka bani.
A ha, ni dai a fahimtar da ni.
To mai gujiya ta amince wa soyayyata.
Mai gujiya?
Ƙwarai kuwa.
Ka ce dai kenan kun sake haɗuwa.
Kaga. Hakki wata gujiya ta mu.
Ah, yaya Habib. Yaya Habib, dama na sani. Tun da mai ya sauko da kamar wahala a ce naira ta tashi.
A'a. To tsaya. Wake ma wake ne rana.
Ha ha, gafarce ni dai. Gaskiya yanzu Alhaji ya aike ni. Amma dai in na dawo duk magana da ke nan mun yi ta.
Okay to.
To yayi Habibu, oke.
Ga kyauta daga sadaka.
Kuma haka na gode. Yayi dai yayi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Barka da safiya yi.
Barka.
An tashi lafiya?
Lafiya kalau. Habib. Dama ina son magana da kai. Magana ce akan Fadila. Ka san ba don kwana kawo ta nan gidan ba sai don sabida kai. Mun riga mun yi magana da iyayenta. Mun yi alƙawari kuma sun bani. Za mu haɗa ku armi da kai da ita.
Dama ke kika ɗauko min wata tun ɗazu ina ta nema ban waya.
Shine sai kin kwata. To ni tunda na ɗauko waya ba wani kira ko da saƙo ne na barka da sahiya ya shigo.
Ke nake jira ki bashi umarni tun da kin iya shishin asara ta shi ba mashi.
Eh na ji. Ke ni fa na daɗe da gano ki. Yaya Habib dai ba kan wallasa ba ne. Kuma ba kowace musa ba ce ke kama zomo ba.
Barka da safiya. Da fatan ka tashi lafiya. Dama na ji wasu masana suna cewa ya kamata ka yi wa mijinka ko wanda kake so wani abu wanda zai faranta mai zuciya. Musamman kamar yadda na ji wasu likitoci suna cewa ya kamata mutum ya sha ruwa masu sanyi kafin ya ci wani abu. Shi yasa ni ma na kama ruwa tun da safe.
Wadda kuke?
Kai mana.
Ki riƙe wannan. Amma ki kasa yin sallama. Wadda ita ce cikon addini ga musulmi. Kuma na ji kin yi magana akan likitoci. Ya kamata ki je su binciki ƙwaƙwalwarki. Sannan su fahimtar da ke yadda ake gane wanda kake so da kuma wanda yake son ka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ha yaya Habib.
Khalid.
Ana hutawa ko? Oke to yayi. Na ma sa kana ciki. Yawwa dama ina cewa in same ka. Dan na ga kwana biyun nan gabaki ɗaya ka sauya ba kamar yadda na san ka tun zuwan ka ba. Na ce ko lahiya?
Eh, dole ka ga haka, Khalid. Domin Hajiya ce take so ta haɗa ni aure da Fadila.
Fadila?
Kwarai. Kuma ka san Hajiya in ta kafe kan abu ba ka zo mata da shawara. Bale har ka canza mata ƙuduri.
Haka ne. To kai, sai na ga tun da baka so, ai ba dole ba ne. Wai shi yaushe ne iyaye za su gane shi zaman aure ana son a yi shi ne fa kana so ana son ka. Ka fahimta? Amma ni abin da nake so yanzu ta ɓangare na zan bi duk hanyar da zan bi don ganin cewa na ba da gudunmuwa maganar nan an fasa ta. Amma kuma duk da haka a nawa tunanin ganin nake da ƙyar inda sa hannun Alhaji cikin lamarin nan, dan in akwai sa hannun shi gaskiya akwai matsala. Amma abin da nake so yanzu, Kai ma ka yi ƙoƙari ka samu alhajin don ku fahimci juna ka kwatanta mishi. Amma in ba haka ba, to gaskiya kullum magana tana nan yadda take. Tunda Hajiya ka san halin su, ko ba haka ba? Kuma ni dai iya ƙoƙari ni ta ɓangare na zan ba da gudunmawa don ganin cewa maganar nan gabaki ɗaya babu ta.
Okay.
Eh, to na gode.
Na gode.
Yanzu ina so in je don saboda Hajiya suka aike ni, ka san halin su.
Okay. Okay, to.
To babu.
Hajiya, kin ga zuwa Habibu kasuwanci na sai ƙara ci gaba suke.
Da yake Alhaji ka san Habibu yana da kula sosai.
Hakikan haka ne da kika faɗa.
Dama kuma ina son gaya maka wata magana.
To.
Ya kamata a ce Habibu ya yi armi saboda ya ƙara samun natsuwa. Kuma ka ga Khalid nan, duk da yake bai kai natsuwa Habibu ba.
Hakikan gaskiya kika faɗa. Ni ma abin yana cikin raina. Amma ina da wasu harkoki a gabana. Insha Allahu daga baya ma yi zancen.
Allah ya kai mu lokacin.
Amin Hajiya, amin.
Ƙarya kike yi wallahi, kamar ni za ki ce ban kai Habibu ya soyayya da ni ba. Ke na fahimci reni ne kawai yake tsakanina da
Ke dakata, in dai ke kin cika cikakkiyar mace, to ki sa salo da hikima da dabaru irin na cikakkun mata, ki jawo hankalin Habib ya faɗa soyayya da ki.
To bari ki ji. Babu boka, babu malam, babu taimakon kowa a cikin gidan nan ko da Hajiya da Alhaji. Kina shi kuma kina gani gaban ki babu yadda za ki sai Habibu ya aure ni.
To bari ki shi, ni kuma daga ranar na miki alƙawarin cewa ko da ruwa kika ce na baki a baki sai na baki. Ina mai tabbatar miki da cewa daga ranar reni ya hita tsakanina da ki.
Gaskiya a kullum har matsuwa nake in ga dare yayi dan na ga tauraruwata ta fito.
Kamar yadda kullum baka da bambanci da wata a gurina. A koda yaushe in na zauna sai in ga an yi dare don wata da taurari kamar Habib da Nabil.
A duk lokacin da na tuna da ke, sai na ji baƙin ciki da damuwa sun rabu da jikina. Yayin da farin ciki da walwala da nishaɗi ke ziyarto ni. Sannan ina ma Allah godiya da ya bani mace kamila mai kamun kai da kuma sanin ya kamata a zamantakewa ta rayuwa.
Ka daina zuga ni haka mana. Ni ma a koda yaushe kan jin abubuwan da kake ji, amma ka gafarce ni. Akwai ranar da za ta zo zan tsani in gane ka gabana.
Wace rana ce?
Ranar aurenmu mana.
Aurenmu?
Eh mana, ranar aurenmu. Na tsani in gane ka gabana. Abokanin wasanka su dinga ce maka ango mai gujiya.
An ji sai me in an ce angon mai gujiya. A taƙaice dai kin rama kenan.
Salamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
Sannu da huta.
Barka sani.
Dama na ji an ce ka je wajen aiki ne. Shi yasa na shirya maka madara saboda na san kana son ta sosai musamman a gida.
Eh, gaskiya ne abin da ka faɗa. Sai dai yanayin da nake ciki a yanzu na rage shan abubuwa masu zaƙi. Saboda haka, ki je kawai, na gode. Eh, biki ji ba? Idan kin shiga cikin Firdaus ta kawo min ruwa da Allah.
Ga wayarka ka manta a ciki ana ta kira.
Okay.
Yayi Habib.
Eh?
Duk da masana suna cewa garin masoyi baya nisa. Kuma sannan abin da kake so bai kamata a ce yana baka wahala ba.
Na gode wa Allah da ka fahimci haka. Ki je ki duba wani shafin sun ce ya kamata ka damu da wanda ya damu da kai ba don cikon manufa ba.
Na ji, ni me na rasa? Ko me ya rage min wanda mata suke da shi wanda bani da shi? Ya kamata ka gane, shi so da kake magana. In ka ga dama sai ka ce kana son wancan, in ka ga dama ka ce ba ka son wancan. Saboda zuciya ta ka ce ba ta wani ba.
Ke, kin ko san darajar so? To ki je ki sayi littafin da yake magana akan so ko kuma soyayya. Saboda na fahimci gaba ɗaya biki san shi ba. Kawai sunan shi kike ji. Kinga, da Allah ya haƙuri. Bana da lokacin maganar ki saboda ina da muhimman abubuwa da zan yi. Sai ki bani wuri haka.
Oke, har kun taho? Allah kawo ku lahiya Alhaji. To a ce ma Khalid, Firdausu ta ce in kun zo Tesawa don Allah ku biyo mata da riɗin nan da kuka ci. Oke, to babu laifi. Allah ya kawo ku lafiya. To Habib, ya abincin ya dai ko? Saboda na san ɗiyata Fadila ta iya abinci.
Umma kenan. Ai wani abincin ma sai bayan an yi auren mu sannan za ku sha shi.
Allah Fadila.
Sosai.
Ana sara inda ba gaba.
Me kika ce?
A'a Hajiya, ban ce ko mace ne dan mata ta nemo wani rammaji a kasuwa bata samu ba.
Wani irin rammaji ne wanga?
Mai yiwuwa tana sauri ne, ba ta sa natsuwa da za su samun shi ba.
Habib kenan. Zo mu je, in ka gama zan baka saƙo ka kai ma Hajiya Aisha.
Ok. Dama na gama. Yanzu nake cewa zan fita.
A yanzu dai iska na wahalar da mai kayan kara.
Ki sha kunumin ki bar sauri. Ai sannu ba ta hana zuwa. Kuma da tsatsawa gulbi yake cika.
Ke ni fa sauraron ke kawai niki. Sai wani gabza gujiya kike. Har kirari kike daɗi gare ta ko? To bari in gaya miki abin da baki taɓa sani ba, yau za ki sani. Gujiyar da kike ci ba ta kowa ba ce, ta matar da Yaya Habib ke so zai aura ce. Dan Yaya Habib yana da budurwa. In za ki canza salo ma ki canza. Kin ga tafiya ta, ni na bar ki lahiya.
Amal, me ke faruwa ne? Kin shigo rai a ɓace. Wani abin da aka miki makarantar nan? Ba magana nake miki ba, sai zuba ido kike kina kallo na. Iman ke. Ya ina muku magana ba ɗaya wanda zai iya bani ansa. Me ke faruwa ne makarantar nan? Amal ta shigo rai ɓace, ina tambayar ta ita bata bani ansa ba, ke bani ansa, me ke faruwa ne?
Wallahi momi, ina da gajiya kuma ga yunwa ina shi.
Amal, to ko ke ma yayin wace kika taho da ita? Shi yasa duk kika bi kika babbata rai haka.
Wallahi mama, ni ba yunwa nake ji ba, kwata-kwata karatun ne makarantar ba daɗi.
To, karatu ba daɗi? Kuma sai ki shigo rai a ɓace. Ha? Ai kowa haƙuri ne yake da makarantar nan ko? Ba daɗi ke gare ta ba, haƙuri ne ake har a cin buri. Amma sai a shigo rai ɓace. To Allah ya kyauta.
Ba zan iya ba.
Saboda ba zan iya jurar rayuwa ba tare da ke ba. Ki taimaka wa rayuwata.
Babu ruwana da rayuwarka, ka je ka mutu. Ni idan ka mutu ma sai na fi kowa farin ciki a cikin duniyan nan.
Kar ki manta, ni ne Hanif naki.
Kai ne Hanif ɗina, ta ina ka zama Hanif ɗina, ta ina? Ta ina?
Naji. Ba zan iya jurewa ganin ba na ganin ki ba. Gwara na ga mutuwata.
Bismillah. Bismillah, hanyar mutuwa tana nan ko ta ina. Ka je ka mutu mana, to ina ruwana da kai. Ya mutu. Na shiga uku, na shiga uku. Na shiga, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi ya mutu. Jama'a ku taimaka min. Wallahi saurayina ne shi, ina son shi. Wallahi ina son shi. Don Allah ka tashi, kar ka mutu, don Allah ka banni, don Allah. Na shiga uku.
Ke! Amma baki da kin ma mutane shiru, baki da hankali ne?
Don Allah ku taimaka min, mun kashe.
Kamar ke kika buƙaci ya mutu ko? Ko ba ke kika ce ya mutu ba? Kuma yanzu kin zo kina kuka?
Don Allah ku taimaka min, wallahi ina son sa. Wallahi ina son sa.
Ja'afar, ka dai gani. Ita ta ce ya mutu, yanzu ya zo ya mutu kuma tana kuka. Kuma ta kaidin mu da yawa yake. Yanzu sai ki jiƙa ruwa a ƙasa ki sha.
Dan Allah ku taimaka min don Allah. Dan Allah Hanif ka tashi, wallahi ina son ka, don Allah. Jama'a, wai babu wanda zai taimaka min ne.
Ɗan iska.
Dan Allah ku taimaka min, kar ya mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi.
Idan baki daina wannan maganar ba, wallahi sai na sa an kama ki.
Kada a samu mutuwa.
An ki a daina kama ki din. Ki kashe shi kuma ki zo kuma kina ihu.
Wayo Allah.
Wannan shine ɗabi'ar mu.
Hanif, dan Allah ka tashi Hanif.
Ka dai ji me na gaya maka?
Hanif ka tashi dan Allah, ina son ka wallahi.
Wallahi tur da halinki. Tur da halin mace mai irin halinki. So hauka ne dan ya ce yana son ki? Dan ya ce ba zai iya rayuwa idan babu ke ba? Shine zaki ce ya mutu? To yanzu ya mutu. Ki jika ruwa a ƙasa ki sha.
Hanif kakka mutu ka bar ni Hanif, ina son ka Hanif, dan Allah ka tashi Hanif. Hanif kakka mutu ka bar ni cikin wannan duniyan, ya zan yi da rayuwata Hanif? Ya zan yi in baka?
Yanzu na fahimci abin da kike nufi.
Wannan shine kaɗan daga cikin rashin imanin mata. Kaga dai tana matuƙar son sa, amma kuma ita ce sanadiyar mutuwarsa.
Yanzu ke ma za ki iya min irin wannan abin kenan?
Ka san muna da saurin fushi. Maza kun fi mu kishi, amma kuma mun fi ku saurin nunawa.
Haka ne, gaskiya ne, haka ne.
Yanzu dai ka fahimci abin da nake nufi ko? Ka ga manta da wannan maganar. Mu koma maganar mu ta baya. Idan har mace ta zo maka da niyyar taimako, kuma har kai ma ka aminta da cewa za ta taimaka maka, to akwai hanyar da za ka iya gane gaskiyarta. Mu mata mun fi maza riƙon amana sosai. Haka zalika kuma idan rashin mutunci ne, nan ma mun fi.
Hankali ke kai idanuwa su duba. Jafar mai faɗa maka shine naka. Jafar mai hana maka baya baka. Jafar ƙoƙarinka da maƙwazonka.
Jafar, ƙorafin wasu ba zai ma samu karɓuwa ba.
Wai dan Allah, wai menene haka? Dan Allah ku bari idan mun yi nasara akan abun da yake gaban mu sai mu yi faɗa, kowa ya kama gabansa.
Isa, me ya tunaninka a kansa?
Kun san na gaya muku cewa na bibiye shi na ɗan wani lokaci, amma har yanzu ban gama sanin waye shi ba.
Isa, idan na fahimce ka, kana so ka ce baka gama sanin komai a kansa ba?
Tabbas shi mutum ne wanda yake da fuskoki da yawa, amma na san guda ɗaya da rabi.
Me kake nufi? Ban fahimce ka ba.
Ina nufin shi kamar tarwaɗa yake a cikin kogi ga ɗan lalube. Idan ba sa'a ya kama kanta ba, yana cikin kawalwalniya. Abu na biyu, ko da ya kama kanta, za ta iya rikidewa zuwa ƙurungu.
Ya za a yi mai nasara a kan shi?
A yanzu dai ba mu da wata hanya har sai mun gan shi. To shine za mu yi amfani da yanayinsa domin yin nasara a kan shi.
Isa, me kake nufi da hakan?
Kar ku damu, mu je kawai.